Amin alaikum salam.
Ya kake? Da fatan kana lafiya. Alhamdulillah, barka dai.
Kuna lafiya?
Ya idi?
Alhamdulillah.
Lafiya kake? Masha Allah.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya yara, ya iyali? Masha Allah.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Wallahi kun ga ina so wallahi.
Masha Allah.
Ya su goggo?
Wallahi ras suke, ba su da ayya.
Alhamdulillah.
Koshin lafiya suke wallahi. Alhamdulillah.
Ya yaranka?
Wallahi yare na kalau, sun tafi nan cikin gari, akwai wani biki suna so su hadara shi, nace to ba damuwa, ni ma yanzu ina gaggawa ina so in fita. Kuma sai mutumin ta ɗauko min telefon.
Kana so, ya kana so ka fita abokina, mun je za mu sha gawa.
To matar ba ta nan, kuma yanzu ina so in doka wa Habiba. Ka san ina da ɗan labari. Ka san mu.
Eh?
Allah ko.
Ita kake so.
Kuma na gidan matar taka.
Allah ko.
Kuma dawowa za ta yi.
Ah to ai ka san mu kuma an ce
Kar fa a je a yi biyu babu.
Na ba za a yi wannan ba kuma Ka san tsakanin da ita ai.
Kai dai. Ni fa na san matar ka. Na san dangin ta fa yar Katsinawa ce.
Kai dai.
Wallahi.
Kamar zan
Abokina, anya wannan abun Zai yiwu?
Shikenan, ba komai.
Insha Allah zai yi.
Tsorace ma.
Mun gama, ni na gama komai da komai da kan.
Tsorace ma nake.
Kai dai.
Ku dai kawai ku yanzu.
Abin da nake so dai za mu ci, Allah ba da zaman lafiya.
Kalas, shikenan.
Wallahi.
Ban ba ku ruwa ba.
Babu komai, mun sha ruwan.
Uwar gidan ba ta nan, mun zo shan gawa.
Na gode, ku gaida. Sai mu haɗu.
Allah ba da lafiya dai, Allah rufa asiri. Allah rufa asiri.
Na gode.
Eh to shikenan. Masha Allah.
Ba ta so ta ɗaga. Alo, barka. Ke kina lafiya? Alhamdulillah, kin san yau uwar gidan ba ta nan, so nake da Allah ki zo dan mu dan tattauna akan zancen namu na aure da muke so mu yi. Eh, ina jiran ki. Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ke bala?
Tamam wallahi.
Kalau?
Kalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya juma?
Wallahi kalau.
Kai yo ba. Kai. Iso, iso ciki, iso ciki. Wannan zancen ya an gaba shi. Yayan gida?
Kalau wallahi.
Kalau suke?
Kalau, kalau kake kai?
Kalau wallahi, alhamdulillah. Jiya nake so in doka miki, kuma kin san yanayin damana da iyali. Ban samu ta riga na doka miki ba sai yau.
Yanzu ina uwar gidan?
Ta fita.
Ah, ta fita.
Eh. To, ke yanzu zama ba nawa ne ba. Wannan babbar baƙuwa irin haka, kai, zan je in kawo mana ruwan sanyi.
To.
Me kike so a kawo miki?
Sai ka dawo.
Me kike so a kawo miki cikin ruwan sanyi?
Duk abin da ka kawo.
Allah.
Alaikum assalam.
Filana. Maryam, ke ce a gidan nan?
Ni ce.
Ina ta doka miki ya ɗaga malu. Kai ke ce yani mai soyayya da mijin na dare da rana ba bacci ba komai. Haka haka yake kuma kike manta ke ƙawata ce, ko? Kuma ƙawancen mu ya wuce ƙawance, ma fi da ya sun ki ringa yin haka. Kuma a cikin gidana ba wani gun ba. Haka nake yi yani, ni ban san haka ake ba ƙawancen he yau. Yani ke aminiya ta ce da komai, fin nihaya ki za ki hura ni kuma a cikin ina cikin gidana kuma da mijina ko? To ni abin da zan faɗa miki filana. Kin gani zance ɗaya ne zan ce miki. An san shi kike. Ya tafi miki gidanku. A je a yi duk abin da ku, lakin ba cikin gidana ba. Kuma yanzu da Allah ki tashi ki fita ki bar min gidana yanzu da gurbin nan. Ki tashi tafi bas ma.
Kai soyayya ruwan zuma. Kai,
Soyayya ruwan zuma ma kake can.
Lafiya?
Lafiya, zo ka zauna. Can soyayya ba kan gawa da ɗin nan ka sha ɗaya ni na sha ɗaya shi ne can soyayya. Kuma ni Mahjub, duk soyayya nan da muke yi ni da kai, duk daɗin zaman nan mu da kai da muke yi. Ka rasa da wanda za ka yi soyayya da Maryam ƙawata? Ko kan manta ƙawata ce?
Na san ƙawarki ce, amma ita kuma soyayya ta san wannan ƙawa ce ko kuma wannan ce.
Lala kuma ni duk abin da ya shanye da duk soyayyar da za a yi, a rasa inda za a yi soyayya a cikin gidana ni?
To kuma kin san yanayin soyayya.
Ni dai ban san hakan ba. Dai soyayya abin da zai Allah ya halala wa namiji huɗu ya aura. Lakin ni dai soyayya ba cikin gidana kuma kanga Zancen ƙawance ni da ita, kan ga kan kama sanadin da zancen ƙawance ni da ita ya fartake. Ta da kan ga ba ƙawance da ni da ita heran da kai aure ta ka kata cikin gidan ta zama kishiya ta. Sannan za a yi zancen ƙawance ta ni da ita ba kuma ni so nake a gobe gobe nan ka je a ɗaura maka aure kai da ita. Dan da son sai kuma dan cikin gidan nan na ko habba kakka daɗa kame ta, ni ban ce ka daɗa kamun ayyata da shine yani ka tura ni gidan ammati ta kace min tafi can.
Ba haka ba. Ba kin ce akwai wannan mubaraka ta aure kina so ki biya daga can gidan khatin ki ba?
Shine zancen naka? Lala, zancen ni da na tafi. Ma fi da ka je ka kwaso mu wasu mata ka kamin cikin gidana, ni ko ɗaya ban yadda kuma ba zan ɗauki wannan aikin da kake ba ko habba. Kuma kai ne yanzu a wasu zancen nan. La kace kace la na ce wannan zancen abu shi ne za ka kayan su'ad na manta na zo in ɗauka kuma he na komo za a tun wannan zancen ni da kai. Yanzu na tafi he na komo.
Matan nan ga jarraba kuma ga naci, amma akwai siki. Ai wannan inda wata ce wallahi da ta haɗa ni da makota. Kai, to ita da ta ce za ta tai gidansu wannan khatin ta wajen wannan kuma me maido ta da Allah in ba wannan tsautsayi ba. Kai, kaga duk wanda take zaman arziki da mijinta idan ya mata wannan al'amarin wallahi kamuwa yake da sauƙi. Kai, amma ko Allah ya kama ni, amma kai yo ina so ni ma wannan al'amarin. Allah, wannan al'amarin ni ne ban ji daɗin wannan ba ai. Amma wallahi ka san Allah wallahi albarkan mata ce da dai an ce makota sun ji da na yi abun kunya. Kai, wayo. Kai, ita soyayya nan fa irin soke ta Allah zan ta soyayya nan soke shi dan kaga ta rufa min asiri, Allah ya rufa min asiri. To ni ma bari in goge number wayar ta tunda dai na ga wannan mata arziki ce, ba zan bata ba da ita wallahi. Allah ba zan bata da ita ba. Na goge shi ma.